Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 29 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce a cikin shekara guda an samu nasarar hallaka manyan 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya a ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne a cikin jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar kan cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. Ya ce yana sanar da matsi da al'umma ke ciki, yana mai cewar ya zama dole ne a ɗauki irin waɗannan matakai domin ɗorewar ƙasar. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya yi wa fursunoni 23 afuwa. Hakan na daga cikin cikar jihar, wato shagalin bikin cikar jihar shekara 28 da kafuwa da kuma Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai. Daga cikin waɗanda aka yi wa afuwar akwai wasu mutane huɗu da aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai a baya, wanda ya mayar da shi shekara 15 a yanzu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ce a shirye yake da yi rantsuwa da Alƙur'ani kan cewar bai yi sata ba a lokacin yana gwamna a jihar. El Rufai ya ce yana yin wani kyakkyawan shiri domin sake dawowa siyasa da ƙarfinsa a shekarar 2027. Ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ta baiwa gwamnatin tarayya kwanaki 14 domin biya musu buƙatunsu. Shugaban ƙungiyar a Ibadan Farfesa Ayola Akintola shine ya bayyana haka cikin saƙon shekara 64 da samun 'yancin kai a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka 'yan ta'adda biyar a jihar Borno. Rundunar ta bayyana haka ne a jiya, wato a jiya, wanda ta ce ta kai harin kan maɓoyar mayaƙan Boko Haram da ke ƙauyukan Mastari da Ajiri da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Bukar Murtala Ibrahim nake cewa mu da lafiya.